Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, sai da kai zan yi rayuwa.
Rai da numfashi, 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 rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa, karki adana. Rai da numfashi, rai da numfashi, karki bar ni jani da kin kira ni za ki ganni, dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce mini za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Kai, billahi lazi na fi ƙarfin.
Ƙarya kake, tun baba ina da rai kake zalunta.
Ga zalunci ya fito a fuskar ka, ga bakin ka nan wawulo ya fito maka alamun cuta.
Shage fuskar ka ba nama. An gama kure ni. Na taɓa zuwan ma a fusace.
Alaikum salam. Ke, fito da tabarma, kawu ya zo. Ko sallama ba za. Me yadda tabarman nan da munafiki aka mutu. Me yadda ita? An zo da munafiki.
Dan iska ma da ranar sa. Idan ka samu kawu yaya na can gida, na tsohon gida, ka kare da ya mun shi ka zube.
A'a, me yake faruwa?
To wancan gida yau za a raba gidan can.
Ko huɗu mun riga ya bari, Allah ya ji kansa.
Kuma ya fi yadda da ni.
Kai din banza, sai an raba gada.
Ya isa.
Macucin banza.
Ya isa nace muku.
Macucin banza.
Ba za ka bari ba kenan.
A da gidanmu ne nan. Babu wanda ya isa ya zo ya yi mana abin da ransa yake so. Duk abin da muka ga dama a cikin gidan nan za mu ko kuma da ja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wan mahaifinku ne. Kuma ko mahaifinku Malam Ya'u, Allah ya ji kansa, idan yana yin abu ko cutarsa aka yi, na sa baki na ce kai Malam Ya'u bari, zai bari.
To bari ka ji in gaya ma, billahi lazi la ila ko duniyan nan za ta taru, billahi lazi ba wanda ya isa ya raba wannan gadon wani.
Rikicin gado, rikicin gado.
Kar ka nema ka tunzura ni, kai na fi ka bar shi mutunci.
Ni kake zagi dangatan uwaka? Ni kake zagi?
Saboda in kana harzuka harzuka zan sai in ɗau ice ko ɗau wani katon bulo in rusa maka.
Ya mutu mana uban mu ma ya mutu balle uban wani.
Kai da za ka gaya masa wannan fa iskancin ba rana ba ne da shi.
Karki mun ganganci.
Ni yanzu akwai ni ba na rantse da Allah mun tare da wannan. Ma billahi ladi tantini da na
Mai gida, yan uwanka ne fa. Wani gado a ciki an raba mana ba kowa na shi.
Na ga tun farko fa ke nema kike ma da an baki dama da ta kin ɗau gidan da kin basu. Gidan ubanki ne ko gidan ubana?
Rikicin gado, rikicin gado.
Ya kamata a raba a sauke nauyin nan akan ku. Nauyi ne fa akan ku, gado nauyi ne akan ku, ya kamata a raba kowa ya huta.
Turka-turka da tashin hankalin wannan gida ya hana su raba abin da ya salwanta, kuma sun hana abin da ya halatta a samar da shi a lokacin da ya dace.
Daga kotu nake.
Allah ya tsine wa alƙalin, Allah ya tsine masa.
Rikicin gado, rikicin gado.
Yana da gaskiya.
Ai yana ɗan zuƙe zuƙe.
Guguwa da kura idan sun haɗu ba a iya bambance ƙarfinsu, sai dai a aikace kadai ake iya gane bambancinsu.
Kana ina? Baban ya me faru? To yanzu dan Alhaji ba dan tsiyarka ba ko mutuwa ce ta je gidan da babu, ai haƙuri za ta yi. To me za ta ɗauka?
Rikicin gado.
Gidan ubanki. Gidan ubanki ne. Wai wace ce ma?
Gidan uba kai to ya da gidan ma yake naku, me kuka tsinana a gidan da har kake yi mun?
Ah, mun tsina na abin arziki, mun yi tsakko kikin girma, ƴan tsintuwa ta girma a gidanmu, kaga mun tsina na abin arziki.
Wanda ya ɗauki nauyi Adams Boy. Mashirin wannan shirin Jamilu Ɗankuda, labari Adams Boy. Rikicin gado.
Kai, zan ma yajin aiki. Zan ma wallahi zan ma. Digara, digara ba.
Ubanka wallahi za ka ci ubanka.
Aba mana kun dame ni, kun ana ni bacci. Wai yanzu ana ta hayaniya ne a gidan.
Wai fa akan rabon gado ne suke ta wannan abin tun daga waje ma ana ji.
To ku da shi kuka zo duniya?
Ku rage mu da duka.
Rikicin gado, rikicin gado.
Ni bare ne.
Saura.
Kai ka tashi rigima.
Domin.
Saboda
Ya zai ce mun bare.
A nan ɗin ma yi mun za ku yi ne kan?
Ba wai da shi ne yake, ai mu yake, kalan ne yake. Ba ya girmama mu.
To ai mun shiru na ce.
Ce mun bare.
To dan ya ce ma bare baro ya ce ma ko me?
Gado dai raba shi za a yi. Yawwa.
Sai an raba. Wallahi sai an raba.
Yadda za a yi wannan ja'irin mu san yadda za mu yi kauda
Ga abu mafi sauƙi.
Menene?
Mu je mu so fiya fiya dan tofa.
Fiya fiya ɗan tofa. Ya fi ƙarfi ko?
Ya fi ƙarfi. Mu zabga manja a cikin abu tunda
inda ka saka dangare, na sani Dangare.
dan yunwa ne. Mu zuba masa ya mutu.
Shikenan.
Je can ya ƙara da fiya fiya. Alƙur'an.
Wallahi amma gaskiya yaran nan kaka ya wala.
Tambayar ku yake ina ɗan uwan naku.
Ɗan uwa ajiya saka ba mu kawo.
Ni za a ga bakan magana.
To kawo me na magana? Ai magana muka ga maka.
Ina karfan
yana site.
Ya haka.
Ina son magana da ku.
Magana kuma da makami saboda Allah ya
To ku yi magana da babban ya zai gaya mu.
Wannan sharan shiri rikicin gado zai riƙa zo muku ne duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mu ta Hausa Cinema TV. Rikicin gado wanda ya ba da umarni Rufa'i B.
Haka da mutanen gidan da ba su shiga damuwa.
A'udhu billahi da wannan buƙatar taki. In har na haka ai cin amana ne ga mahaifina. Ba na tsammani ko a mafarki wannan mummunar zuciyar taki za ta rinjayi tawa. Kuma in dai har na aikata haka, ni da jin rahamar Allah sai dai kiɗa a magon.
Ba na neman amincewarka ta karɓin siya zan ciwa buƙatuna. Saboda na san cewa in hakan ya faru, tarwatsewar daraja da duk masu kallon ka da ita.
Ba zan taɓa biye wannan mummunar buƙatar taki ba, ko da zan koma cin ganye da ɗaura bantai.
To ina baka shawara ka koyi cin ganyen da kuma ɗaura banta tun yanzu. Zaɓi biyar rage maka, ka koyi cin ganyen da kuma ɗaurin banta ko kuma ka biya.
Ikon azurtawa da talauta a hannun ɗan adam yake, da mutane da yawa sun dawoma a cikin talauci, wasu kuma za su rabota da arzikinsu a gare su. Kar ki bari tsatsa da dattin su shiga zuciyarki wajen rashin gane daidai da rashin sa.
Da sannu wanda ya bari ya samu dama ta kubce mishi, zai cizon yatsa yayi kuka da wannan dama da ta kubce masa.
Shi ko wanda aka amincewa ya ha'inci ba kuka kaɗai zai ba, hatta ga makomarsa ba za ta yi kyau ba.
Barkanka da shigowa littafin farko na farkon littafin kaidina.
Ya za ki ce in tsaya a nan? Ai da kin bari na kai ki har ƙofar gida ko?
A'a ba komai nan ma yayi. Na gode.
Asma'u kenan. To babu damuwa da Allah ki gaida min mutum ne da ba dan ina sauri ma ina da abin da zan je na yi da na tsaya a yi mun gaisa da ita an sha chapter ko?
To shikenan za ka yi ba komai. A'a Jabir, in ba damuwa ko zan iya samun nan baka.
Ba damuwa, kawo sai na sani.
Rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi Soyayya babu mutum a rabu.
To ki gaishe mu da ita da Allah.
Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu. Sanadin soyayya ya sana kasa furta yawan harafi, a dalilin so ne har ya sanya ke yi mini gazafi. Tun fari ya so.
Wai barkanki da sauka ranki dare. 5,000 ya bayar fa a matsayin kuɗin siyan kuɗin caja.
Ku riƙe su, ku yi amfani da su.
Wajen siyan batirinku don caza wayoyinku. Zan ci gaba da tsara muku dabaru da hikimomi na tatsan kuɗi a hannun mai tsautsayi. Fata na dai ku ci gaba da tsara aiki kamar yadda na tsara muku, don gudun kada a samu matsala.
Ba damuwa ranki ya daɗe. Muna sauraron ki.
Ranki ya daɗe. Muddin akwai caji a cikin wayoyinmu, yin kira da amsa kira zai kasance a kowane lokaci a cikin wayoyinmu.
Kar ka damu ku bubuwa, ku rinƙa sanar da ni da zaran batirin ku sun yi low. Zan kasance mai caza muku shi su koma full. Zan wanzu cikin tura muku waƙoƙi a wayoyinku.
Amma fa zai fi kyau waƙoƙin za ki tura mana kasance sababbi waɗanda jama'a ba su san su ba.
Da kyau Bosho, tunani mai kyau. Tsofaffin waƙoƙi jama'a kan gane muryoyin da suka rera. Don haka baƙin waƙoƙi masu ɗauke da muryoyi ya kamata mu lalaba.
Amma fa ranki ya daɗe, in waƙa ta kasance guda ɗaya a cikin wayoyinmu, ita kaɗai za mu yi ta sauraro.
Guda ɗaya ce.
Ni zan koma jarka.
Lafiya da nisan kwana.
Sauka lafiya.
Daɗe gidan duk wanda ya takura
Naman jaki ga ɗan karen yawon ba daɗi.
Durin wannan.
Wannan yarinyar ƙaryan tsiya ne da ke. A ina kika samu daman jin shi? Ballantana har ki ce kin bashi namba ya kirawo ki.
Ni ma Umma, da farko sai da na irin wannan musawar har na ɗauki namba na na bashi. Shi yasa ma tun farko ban sanar da ke ba.
To wani halamu za ki nuna mun in tabbata hakan ne?
To, kirana da ya sanar da ni, shi ya tabbatar min da haka.
Ba zan ce na yadda ba, ba zan ce ban yadda ba.
To Umma, kaddara a ce shi ɗin ne, idan shi ɗin ne da gaske kuma ya zaki ji a ranki?
Ke da Allah rufe mun baki, in ba shi ɗin ba ne wani amsa za ki bani? Ke, ba na son rawan kai. Kar daga ganin hadari ki wanka da kashi. Yaban ɗan ba a yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsa.
Rai da numfashi.
Da a ce ka amince da bukatata, daga ni haka da mutanen gidan da ba su shiga damuwa.
A'udhu billahi da wannan buƙatar taki. In har na yi haka ai cin amana ne ga mahaifina. Ba na tsammani ko a mafarki wannan mummunar zuciyar taki za ta rinjayi tawa. Kuma in dai har na aikata haka, ni da jin rahamar Allah sai dai kiɗa a magwa.
Ba na neman amincewarka ta ƙarfin tsiya zan ciwa bukatuna. Saboda na san cewa in hakan ya faru, tarwatsewar daraja da duk masu kallon ka da ita.
Ba zan taɓa biye wannan mummunar buƙatar taki ba, ko da zan koma cin ganye da ɗaura bantai.
To ina baka shawara ka koyi cin ganye da kuma ɗaura banta tun yanzu.
Rai da numfashi.
Zaɓi biyar rage maka, ka koyi cin ganyen da kuma ɗaurin banta, ko kuma ka biya min buƙatata.
Ba shakka da a ce ikon azurtawa da talauta a hannun ɗan adam yake, da mutane da yawa sun dawoma cikin talauci, wasu kuma za su rabota da arzikinsu a gare su. Kar ki bari tsatsa da dattin su shiga zuciyarki wajen rashin gane daidai da rashin sa.
Da sannu wanda ya bari ya samu dama ta kubce mishi, zai cizon yatsa yi kuka da wannan dama da ta kubce masa.
Ba shakka da a ce ikon azurtawa da talauta a hannun ɗan adam yake, da mutane da yawa sun dawoma cikin talauci, wasu kuma za su rabota da arzikinsu a gare su. Kar ki bari tsatsa da dattin su shiga zuciyarki wajen rashin gane daidai da rashin sa.
Da sannu wanda ya bari ya samu dama ta kubce mishi, zai cizon yatsa yi kuka da wannan dama da ta kubce masa.
Shi ko wanda aka amincewa ya ha'inci ba kuka kaɗai zai ba, hatta ga makomarsa ba za ta yi kyau ba.
Barkanka da shigowa littafin farko na farkon littafin kaidina.
Rai da numfashi haɗuwar jini da hanta ba rabuwa, sai da ke zan yi rayuwa.
Ni ma da kai zan yi rayuwa. Rai da numfashi haɗuwar jini da hanta ba rabuwa, sai
Lafiya ƙalau. Kana ina ne? Ok, dan Allah in zaka samu dama, Jabir, in ba za ka damu ba gobe, ina so dan Allah ka zo za mu yi magana. To shikenan, ba damuwa, sai ka zo, ina jiran ka.
What? Kin san ko me kike faɗa? Ruhaiman ne ke so ki ce mun bata da uba?
Ƙwarai kuwa, a yawon gararan ba can uwarta ta samu cikinta. To da yake ma an ce barewa ba ta gudu ɗan ta yi rarrafe, ita ɗin ma an taɓa keta mata haddi.
Ruhaima?
Ba ma so ɗaya ba. To abin da ma baka sani ba shine duk danginta kaf danginta mayu ne. Kaga akwai tabbacin ita ɗin ma ita ce. Ka san ba a rasa nono a riga.
Ya isa!
Ya isa, Asma. Ya isa. Hakika na ji daɗi. Na ji daɗin sanin wace ce Rahima. Tabbas na gode wa Allah. Saboda ni Jabir ba zan yi na auri mace mai munanan tababbuka irin Rahima ba.
Jabir, kai haƙuri idan na ɓata maka rai. Gaskiya nake faɗa maka.
Asma, na ji daɗi da ƙoƙarin da kika nuna a kaina. Na ji daɗi da haska mana hanya da kika yi. Bai kamata na jawo shinki ba. Babu abin da zan miki sai dai godiya. Hakika kin taimake ni. A zuwa yanzu na tsani Rahima a cikin zuciyata a ƙoƙarin da ta yi na cutar da ni.
Jabir, ina tsoro ta sani na faɗa maka wannan magana domin za ta dinga kallo na a matsayin munafuka.
Ƙarya ne. Wallahi ba ta isa ba. Ita ce munafuka, ita ce macuciya, ita ce maha'inciya. Amma kar ki damu. Ina so ki kwantar da hankalinki. Na yi miki alƙawari. Ba za ta taɓa jin haka daga bakina ba.
Hakan ma zai fi.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa, karki ada. Rai da numfashi, rai da numfashi. Karki bar ni jani da kin kira ni za ki ganni dan Allah.
Haba Alhaji, ina ta maka magana ka ƙyale ni.
Ina jin ki.
Kuɗi nake so.
Kuɗi kuma? Me zaki da su?
Ba damuwar ka ba ne.
To kamar nawa?
500,000.
Ki je gurin Abdulsamad ki karɓa.
Kuɗin ka fa nace nake so, ba kuɗin Abdulsamad.
Ni ne wanda ne sanadin samun dukkan wani arzikin Abdulsamad. Kuma cikin ikon Allah gashi yanzu har ya zo ya wuce ni. Dalilin da ya sa na siyar da dukkanin kadarata na bashi a matsayin jari. Kuma ni kaina in zan karɓi kuɗi masu yawa a hannunsa nake karɓa. Saboda haka ki je gurinsa ki karɓa.
Gaskiya ka yi babban kuskure ko da ban san da ka ɗauke su a ranka ba.
Ni kuma bana kallon wannan a matsayin kuskure. Kuma kar ki manta Abdulsamad ɗana ne.
Masu 'ya'ya, ni dai aban kuɗi na sani, ni da wanda ɗanka ne da ba ɗanka ba, na san ɗanka ne mana.
Ko kaɗan ban yi tsammanin zuwanka gurina ba. Tabbas yau ni ce tare da hamshakin mutum da ake tutiya da shi.
Da Allah ki daina faɗar haka. In dai da so da ƙauna, wannan ba komai ba ne ba a soyayya. Zan yi abin da ya fi haka.
Kar ka yi ƙoƙarin furta kalmomin da babu cancanta da su face kai, domin bambancin sanyi da zafi a bayyane suke.
Don Allah ki daina faɗar haka. Saboda wai matsayina ko girmana ko kuɗi duk baya cikin layin soyayya. In dai har ka samu abin da ya kwanta maka a cikin zuciya, kana son sa, wannan ba damuwa ba ne ba. Ni dai abin da na sani ina son ki.
Babu shakka zuciyata ta rabauta da samun soyayyarka.
Zazzaƙan muryarki mai kama da sautin algaita. Ba zan so in daina jin wannan muryar ba. A koda yaushe ina burin in kasance tare da ki.
Da sannu zan baka kulawa irin ta musamman ta manyan mutane irinka.
Gaskiya ba zan iya kwatanta irin farin cikin da nake ciki ba a yanzu da kika amince da soyayyata.
Kar ka damu, an riga an gama. Zuciyata ta karɓi soyayyarka a duk inda kake.
To alhamdulillah, babu abin da zan ce da Allah sai godiya, saboda bana so a ɗau dogon lokaci wajen maganar aurenmu.
Allah ya ban mu tare.
Amin.
Oke, wannan ɗabi'ar a nake koyo ta ne, kin ga addinin ki babu ita, al'adar ki babu ita, ko ke lokacin da aure ki haka muka yi. Saboda haka kin bar yaro da yarinya a cikin mota, ɗabi'a kin ga a ɗabi'a babu, addini babu, ko kin san ɗaukar ban san kaina ba ne. Eh? Wannan shi ne bonono, iyaye suna cikin gida a cikin ɗaki, su kuma suna can su biya a cikin mota.
To sai me?
Yarinya baliga shi baligi, kin ɗauka ban san kaina ba ne wake?
Malam, dan Allah malam, ka daina jifan ƴata da mummunan kalma da bakinka mai yauƙi.
A haka kika ce?
Eh.
Ya ka tuwa take ta.
To me tai? Me tai? Ka gama har ka sa tukunyan ma yana faɗuwa.
To na ji ki ga mun shi kowaye shi wannan yaron.
Alhaji mai kuɗi ne fa.
Ke yanzu ba ki gudun wani abu ya faru ma ita da shi?
Allah ya dafa abin da zai faru da ita. Take takenka wallahi bakin ciki ne, kuma komun bakin cikin tanda sai mun ci waina. Wallahi malam.
Kin ga komai zaki sai dai ki. Ni fa ba zan yadda in zira ido irin wannan abin ina fa afku a gidana ba, wallahi ba zai yi ba.
Waya. Kuma na zo kin sa ni a gaba kina kallo na. Me dalilin da yasa kika kira ni?
Yanzu Jabir ne kake cewa na dame ka da kira kake tambaya menene?
To da na san dalilin da yasa kika kira ni ai ba zan tambaye ki ba, ko?
Baka san dalilin kira na ba fa kake faɗa.
Haka na ci. Kin ga za ki faɗi abin da yasa kika kira ni ko kuma in shiga mota ta in koma.
Iye. Jabir, baka san dalilin kira na ba kake faɗa. To shikenan, ina so na ji dalilin da yasa ka ƙaurace mu.
Kin fi kowa sanin wace ce ki. Idan kuma ke baki san wace ce ke ba to ki koma gida ki tambaye su, su za su sanar da ke wace ce ke.
Me yake faruwa ne? Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Abin da nake nufi shine ni Jabir ba zan yadda in haɗa alaƙar aure da mace ballagaza mara asali irin ki ba.
Jabir, ni kake kira da ballagazazziyar mace mai illa?
Ƙwarai kuwa ke nake kira da haka. Abin da nake so ki gane shine ni a kanki duhu a gare ni ya yaye yanzu.
Jabir, me kake faɗa ne?
Abin da kunnuwanki suka ji shi nake faɗa. Kuma ina so zuciyarki ta baki amsar abin da na sanar da ke. Kin gane ko?
Don Allah Jabir, idan wani laifin na yi maka, ka faɗa min na baka haƙuri kamar yadda muka saba.
Ya isa! Ya isa. Wannan abin da kika aikata ba kya buƙatar a sanar da ke, ba za ki samu daman bani haƙuri. Abu ɗaya nake so na gaya miki. Ni Jabir na fasa aurenki, ba zan aure ki ba. Kin ji ko?
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Jabir, Rahina ce fa a gabanka.
Rahima wa? Rahima mai tsautsayi dai. Ina so ki sa wannan abin a cikin kwakwalwarki daga yanzu da muke magana da ke. Duk wata alaƙa ta soyayya da ke tsakanina da ke, na datse ta. Ke ma kuma ki yi ƙoƙari igiyar da ke tsakanina da ke ta soyayya, ki yi ƙoƙari ki ɗauko almakashin ƙiyayya ki datse ta kamar yadda ni ma na daɗe da datse soyayya da take cikin zuciyata taki. Kina ji na? Kin ji na gaya miki.
Jabir, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi tallahi ba zan iya rayuwa idan ba kai ba. Don girman Allah ka tausaya min.
Wannan ke su shafa yarinya, kuma ki tashi in ba haka ba zan bata kanki. Ba abin ji dame ni.
Wannan ba mafita ba ce, saboda ƙofar ba za ta taɓa buɗewa ba. Ka ga ɗan makullin a gurina. Ya zama dole ka biya min buƙatata. Idan ba haka ba za ka shiga sherin kaidina na farko.
Ki ji tsoron Allah.
Dakata! Ba wa'azi na ce kai mu ba. Ya zama dole ka biya min buƙatata. Idan ba haka ba, ka tabbatar mamanka na cikin gidan nan kuma ina da muryar da zan iya karwaɗa gidan nan kaf.
Kowa ya ji ni nan a cikin ɗaki na kake. Kuma mahaifinka yana gab da dawowa. Ya kake tunanin beran da tarko ya shaƙe wuya? Za na ƙara baka dama ta hanyar zaɓin da zan baka. Ko ka biya min buƙatata cikin maslaha, cikin ruwan sanyi, ko kuma shirin ya fara cinye.